Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya ce babu gudu babu ja da baya a kan wa'adin daina karɓar tsofaffin takardun kuɗaɗe a ranar 30 ga watan da muke ciki. Emefiele ya jaddada ƙudurin babban bankin na daina amfani da kuɗaɗe a ranar Talata a Abuja. Ya ce, "Ba ni da wani sabon labari ga waɗanda suke so a tsawaita kwanakin daina karɓar tsofaffin takardun kuɗaɗe. Mutane sun tara kuɗaɗe a gidajensu kuma suna sane da cewa ba su da lasisin yin hakan." Ya ce CBN ya samu nasarar karɓar sama da tiriliyan 1.5 kuma yana sa ran cimma tiriliyan 2 kafin wa'adin ya cika a ƙarshen watan nan. Ya ce, "Mun roƙi Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arziƙi Zagon Ƙasa (EFCC) da Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa (ICPC) da kada su musguna wa kowa kan miƙa tsofaffin kuɗaɗen nasu bankuna, kuma saboda ni sun tabbatar min ba za su yi komai ba," inji shi. Wannan dai na zuwa ne bayan da jama'a da dama ke ƙorafin cewa wa'adin da CBN ya bayar na daina amfani da tsofaffin kuɗaɗen ya yi kaɗan, inda mutane suke tsammanin a ƙara wa'adi.